Bismillahir Rahmanir Rahim. Waɗanda masu kallon mu a Himma TV, a yau ma muna cikin shirinmu na Baƙin Alkhairi, inda muke tare da Gwani Malam Muhammad Sabiu Alhassan a cikin shirinmu, wannan shiri mai albarka na Baƙin Alkhairi, inda malam yake ta zayyano mana gwalagwalan kalmomi daɗaɗa na ma'aiki alaihi salatu wassalamu, wanda kuma muke ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu soyayyar annabi fiye da komai a rayuwarmu, kuma Allah ya ba mu soyayyar annabi ta gaskiya ba ta da'awa ba. Malam, muna yi maka barka da zuwa a madadin masu sauraro da kuma masu kallo na wannan tasha mai albarka ta Himma TV, muna maka maraba.
Himma TV. Himma TV.
ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على النبي الكريم. A darasin mun tsaya akan inda muka ce munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghayra munqasim. Annabi sallallahu alaihi wasallam munazzahun an sharikin, abin tsarkakewa ne gabarin dukkan wani wanda za a haɗa shi tare da shi, fi mahasini, a wajen kyan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka haɗa shi da kowa ba. Annabi ya fi kowa kyau, ya fi kowa kyan magana ta ko ina, ta ko ina, sallallahu alaihi wasallam. Fajawharul husni fihi, kaga gwalagwalan kyau, lu'ulu'un kyau, zinaran kyau a cikin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gairu munqasimi, gairu munqasimi, wannan ba zai kasu ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan Busiri ne ke faɗa cikin Alburda, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa qad haka al-Qurtubi radiyallahu anhu fi kitabi salati annahu qala, Qurtubi ya hakaito a cikin littafinsa na as-salah, annahu qala lam yadhhar lana tamamu husnihi sallallahu alaihi wasallam. Yace cikarken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana gare mu ba, inji Imam al-Qurtubi abin da ya hakaito, li'annahu law zahara lana tamamu husnihi lama taqat a'yununa ru'yatahu sallallahu alaihi wasallam. Yace da cikarken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a gare mu, to da idanunmu ba su samu damar iya ganin sa ba, sallallahu alaihi wasallam. To Allah hore mana ƙaunarsa.
Amin.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya zo daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ma ra'aitu shay'an ahsanu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban ga wani abu ba da ya fi manzo Allah kyau. Ni ban taɓa gani ba wanda ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyau. A haka mawaƙin sa ma yake faɗa, Hassan bin Sabit ko, yake cewa kamisluka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa khuliqta mubara'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Na'am.
Yace kamar irin ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idona bai taɓa gani ba. Kamar irin ka idona bai taɓa gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya fi ka kyau kuma dama mata ne suke haihuwa. Annabi Muhammad mata ba su haife shi ba. Wanda ya fi ka kyau mata ba su haife shi ba. Na haka maza da suma shine ƙarshen ƙurewar kyau duniya da lahira. Shi Allah ya halitta shine ƙarshen kyau. Ba wanda Allah ya ba kyau irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunan ma haka shi Imam Sayyidina Abu Hurairah yake faɗa, yake cewa ka annama shamsu tajri fi bi wajhihi, inna ka san rana ce take gudana a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, tsaba haske sallallahu alaihi wasallam. Wala ra'aytu ahadan asra'u fi mashiyatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka annama al-ardu tutwa lahu. Yace ban ga wani ɗaya ba da yafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sauri wajen tafiya. Kamar kuma kamar ka ce nan natso mai nan nade mai ƙasa ake, kamar ƙasar nade masa ita ake, sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi gashi tafiyar tasa sallallahu alaihi wasallam, an ce gaba ɗaya kafafuwansa suke tashi tare su soka tare, sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabbai suka ce in muna bin sa sai da mana mu muna ta bin shi, kuma yana a cikin nutsuwarsa yake, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya hore mana ƙaunar manzo Allah. Sannan haka yan uwa, a dage da san manzo Allah, a dage da ƙaunar manzo Allah, a dage kuma da salatin manzo Allah. Za mu karkare wannan da kissa ta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma darasi na gaba. Akwai wani bawan Allah muna nan tare da shi, yake gaya mana, yace akwai lokacin da suka dawo, suka hawo mota daga Nasarawa State, ina jin za su zo Kano, nan garin Kano kenan. Sai yake ce masa, sai shi da abokinsa ne, shi kuma ya ce mun dama abokin nasa mai yawan ganin manzon Allah ne, Allah ya mai baiwa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to da suka taho daga Nasarawa State zuwa nan Kano, sai da suka kusa Kano, yadda suka zo Kano ma, sai yake tambaye shi abokin, yake ce masa, wai wani Ya ce na'am. Ya ce wai salati nawa kai manzon Allah kwa daga hanyar nan zuwa nan? Sai ya ce ai, ya ce he lokacin ma yake farkawa, ya bai wani abu ba. Ya ce ai ni ba abin da ne. Ya ce ikon Allah. Ya ce ka gani daga Nasarawa State zuwa nan Kano ne Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 70,000, 70,000, 70,000.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mai 10 da wannan salatin.
Shi kuma ya dubu La ilaha.
Shi kuma 70,000 yi. Sai ba zai zama yana yawan ganin annabi ba. Dan iya cewa aulan nasu bi yawmal qiyamati aktharuhum alayhi salah. Wanda suka fi dacewa da ni ranar kiyama su ne wanda suka fi yawaita yi min salati sallallahu alaihi wasallam. To wanda ko ya fi yawaita yi annabi sallallahu alaihi wasallam salati, shi zai fi dacewa da annabi. Ganin manzan Allah, san manzan Allah, jin manzan Allah a cikin ransa. To wanda ya fi yi wa annabi salati shi zai fi dacewa da haka. Dan haka ƴan uwa a dage, mu burin mu musulmi gaba ɗaya mu so manzan Allah fiye da kowa, kuma mu gane manzan Allah sallallahu shine gatan mu fiye da kowa. Ba mu da lokacin da za mu zagi wani, ba mu da lokacin da za mu aibata wani, ba mu da lokacin da za mu ga aibin wani. Mu ma so muke namu Allah ya kankare mana gaba ɗaya musulmin duniya, tunda Allah ya ce wa'lamu anna fikum rasulallah, ku sani cewa a cikin ku fa akwai manzan Allah. To kai da kake da manzan Allah, na kake da ganin aibin wani? Ba ka da lokacin ganin aibin wani. Kai ma ka shagala da aibin kanka ya ishe ka.
Na'am.
Na haka Allah ya ba mu ƙaunar manzan Allah, Allah ya hore mana ƙaunar manzan Allah.
Aka kalla sai da kai wannan magana sai abun ya ja hankali na, sai ya tuna min da kusan abubuwa da suke faruwa a social media yanzu. Idan mutum ya hau kamar kafafe da ake da su, za ka yi ta gani ana ɗoɗɗora abubuwa, ana ta cece ku ce, maimakon a samu abun da irin wannan abun da ya shafi alaihi salatu wassalam, ko kuma abun da mutane za su yi na alkhairi, na a koya musu sallah ko azumi ko zakka ko dai abubuwan da suka zama wajibi a kansu. To amma ba a yi, sai a kamo sunan wani malami ko sunan wata aƙida ko wani gurin, sai a rinka zagi, yan masu comment su rinka ba da amsa, abubuwa dai daban-daban marasa abun nan, marasa amfani. To kenan yanzu malam, rashin sanin muhimmancin sallallahu alaihi wasallam yasa ake haka ne, ko kuma rashin ilimi ne, ko ya abun ya zama?
Da akwai wannan, yana daga cikin abin da muke cewa ba mu gode Allah ga ni'imar da ya mana ba. In ka san ni'imar da Allah ya ma ta baka manzan Allah da yi sallallahu alaihi, baka da lokacin da zaka zagi wani in ka san wannan ni'imar. Saboda me? Saboda akwai wani bawan Allah da shi iya da makoci, waliyin Allah ne, iya da makoci wanda yake mushriki ne, ba Yahude ne ma. Kullum in ya ebo shara, ba Yahude ne, gidan mutumin nan zai zuba kullum. Shi kuma mutumin nan ya tashi, in ya fito washe gari, sai ya share da ta gidansa da ta wannan Bayahudan, sai ya je ya zubar a bola. Wata ran Bayahudan sai ya gaji da wannan rashin kirkin da yake masa, ya ce sai ya fito kuma ya ce kai malam, ya ce kai kullum ana ma rashin kirki, ba ka da zuciya ne? Ba za ka ɗau mataki ba? Sai ya ce a me kamun? Sai ya ce to kullum in na ebo shara ta nan nake zuba a ƙofar gidanka, kuma sai ka zo ka share, kuma ka je ka zo, ka ba za ka zo ka. Ya ce a, ya ce ai mu ba haka muke ba. Ya ce aya, ya ce addinin mu na musulunci ba haka muke ba, haka aka ce mana in an mana cuta mai haƙuri. Wace haka aka koyar mana, haka manzo Allah muka ga yayi, in aka cutar da shi haƙuri yake yi. Ya ce yasa, ya ce haka addinin naku yake? Ya ce yasa haka ko ta bi ta kanka bana yi. Ya ce haka addinin naku yake? Ya ce haka yake. Ya ce to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka bayan ƴan uwa, ba mu da lokacin da za mu yi cece kuce da wani in mun gane Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka zagi wani ko ka yi comment akan aqidar da ba taka ba, to gara ka ɗau carbi ko kuma ka sa hannunka ka yi annabi salati 10. Wannan salati 10 Allah zai ma 100. To mu ya fi mana, ya fi mana. Mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah zai farin ciki da kai. To mu burin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana mukasirun bikumul umam yawmal qiyama, ni zan zama mai yawaita al'umma da ku fa, zan zama mai yawaita al'umma ba da wasu ba, ku ne al'ummata sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yace mu ne al'ummata sa. To kuma ta yaya za mu ƙara a zagin junan mu? Ba mu da wannan lokacin, yan uwa, mu dage mu da mu riƙe annabin mu, Allah ya mana komai.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya sosai malam.
Barka manzo Allah.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.